Tashi akan mazan da ba za su iya cin matansu ba. Yanzu wasu mazan mostly ana samun su suna zuwa suna shan magunguna, su zo su fi ƙarfin matansu, su zalunce ka. Gaskiya dai ba a son irin wa'annan maza. An fi son namiji na sha'awa. Kina kwance ya shafe ki, kin shafe shi, ya ji daɗi, kin ji daɗi, komai kuna jin daɗi, kuna soyayya. Shine to yanzu ba wai ka je ka shawo bega ba. Idan ka shawo bega, kana nufin kana gwada mace ƙarfi ne, kuma mace rauni ne da ita. Wasu matan 'yan tarairaya ne, wasu kuma suna iya cewa mazajen su sha magani. Wata ma har ta kawo mijinta, wata kuma saurayinta don ya sha domin ya mata da ƙarfi. Mu kuma mata a rayuwarmu muna son a mana fingering, sucking, shi kuma wani namijin yana so a mai sucking, a dai mai dai abubuwan dai da zai ji daɗi. Shine da dai za ta ƙara wa namiji ni'ima. Ita mace an yi ta ne mai rauni, kuma wasu matan suna da ni'ima a jikinsu, kamar irin ruwa da namiji ya goge ka sau ɗaya, to ai zaka ji gabanka ya jiƙe. To wannan shine mace. Wai ba namiji ya zo ya kusance ka ya ji ka ƙaf ka ƙare babu ruwa. To ta ya za a yi ku haihu? Ta ya za a yi ku haifi ɗa shi ma ya kawo har ya haɗe wuri ɗaya? Sannan kuma abu na biyu shine yanda wasu matan ba sa son haihuwa suke zuwa ake sa musu roba family plan. To wai shin ɗan ne baka so, ko kuma shi sperm ɗin nasa ne yake da ƙarfi? Wasu suna kawowa da kauri, wasu kuma suna kawowa tsilulu, wasu kuma dai gashi nan dai fari dai normal suke kawowa. Wata kuma mace ana samun ta tana fetsi in za ta kawo, wata kuma kawai yana sakkowa ne a hankali. Wasu kuma matan muna kawowa muna ihu, su ma mazan suna ihu suke kawowa. Akwai hulba, akwai black oat, ga su nan dai kala-kala. Abin gyaran nono, ga tablet, turaren tsuguno, kaza amarci mai zuma da citta da kanumfari da su masoro, abubuwa da yawa dai, kayan ƙanshi, sukari a soya shi a sha. Duk ga su nan dai ana yi abubuwan da za su ƙara mata ni'ima. Turare, kazar amarci, itace, inibi, duk ga su nan dai ana cire abin da zai ƙara wa mace ni'ima. Shi kuma ɗa namiji musamman ya fi son rake wanda zai ƙara mai ruwa. Wani kuma yana zuwa ne ya sha magani don ruwan shekaru. Wani idan gabansa ƙarami ne yana zuwa yana shan magani yana zama babba. Wasu matan dai da suke bari ana musu kishiya, na ɗaya wata macen ba ta da tsafta. Kuma ma haƙiƙa Allah ma ce annazafatu minal iman, tsafta cikon addinin musulunci ce. Duk macen da ba ta da tsafta ba za ta taɓa cin riba a wurin mijinta ba. Na ɗaya namiji yana so ya shigo ya ji ɗaki fresh, komai fresh, ke kanki fresh, in kina da iyali fresh baki da wata damuwa. Kuna zaune ya zo ‘ya'yansu suna abba, ke kina sweetheart, baby, my one, kaza kaza dai, duk dai ga su nan dai da yawa. Shi yasa kuma in dai ka ga mace ta ƙaro, an ƙaro mata kishiya, to na ɗaya ƙazama ce ita, kucaka, kanta duk dauɗa, komai nata tsami, yaranta majina, wani yaron mata sono kwanukan gidanta a babbaje. To shine dalilin da yasa maza suke ƙara. Wasu kuma mazan suna son mace ta iya kwanciya, ki baje musu komai, su san su ma sun biya, sun ɗauko mace kamila wacce ina son ki, kina so na, in mun kwanta za ki ji daɗi, zan ji daɗi. To dalilin da yasa kenan.